Haka yake mai sauraro, taurari gashi mun yi sansani. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin nan na taurarinmu, shirin da kan zo muku a kowace rana kamar a yau Asabar 2 ga watan Mayun 2026, inda yakan gayyato muku manya-manyan baƙi a cikin wannan shiri, kama daga 'yan rawa, 'yan fina-finan Hausa, sha'irai da dai sauransu waɗanda suka yi shura. Shirin a yau ya zaƙulo muku sha'iri da ya kasance a nan cikin garin Bauchi, wato Abdurrahman, ko da yake wai aka ce waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. Suna.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi qad daqati lati adrikin ya rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Ina yi wa dukkanin masu sauraron mu a wannan lokaci fatan alkhairi. Mai magana Abdul Bauchi, mai yabon gidan annabta.
Ka ce Abdul Bauchi, na so da an gabatar da sunan da kaina ne, kasancewar masu sauraro da su so su ji wane ne bakon da muke tare da shi a nan. Abdul Bauchi, za mu so mu san waye Abdul Bauchi, cikakken suna.
Na'am. To alhamdulillahi, da farko dai sunana Abdurrahman Hassan. Ya an haife ni a garin Bauchi, unguwar Dawaki a Kubuwanka. A 1996.
1996.
Insha Allah.
Yanzu ka ba wa masu sauraro satar amsa, da su fara kirkidaya shekarun Abdurrahman nawa ne yanzu. Abdurrahman, ka bayyana mana suna da kuma unguwa.
Na'am.
Don ce har da shekaru.
Na'am.
Ya matakin karatu fa?
Alhamdulillah, matakin karatu ɓangaren zamani. Insha Allah sakandare ne, sai dai shi ɓangaren abin da ya shafi Arabiya ko Islamic, shi har yanzu ana kan tafiya ne. Tunda dai kusan mun taso ne a gida kamar na karatu haka.
Haka.
Wanda tunda gidanmu gida ne na zaure, wanda tun daga taso mun samu shi mahaifinmu yana karantarwa.
Haka ne.
To wanda mu ma har yanzu bayan ba shi akwai dan uwan mahaifinmu wanda ya ɗaurar da karantarwa har yanzu, kuma mukan je mu durƙusa a gabansa insha Allah.
Yaya batun iyali?
Eh to, gaskiya a halin yanzu dai babu iyali, sai dai shiri.
Sai dai ana shiri.
Insha
Idan da mai buƙata ta shigo kenan.
A akwai ai.
Malam Abdul Bauchi, ta yaya ka samu kanka a cikin harkar kasida?
Na'am. To, yanda na samu kaina a cikin wannan harka ta kasida shine shaukantuwa ce, ba wani abu ba, da sauraron su mawakan na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ya bani dama na shaukantu domin ganin cewa na fara yin ita kasidar kenan ta yawan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ka ce shauki shi ya sa ka fara.
Na'am.
A wurin waye?
Kaman gaskiya muna halartar maulidai haka da dama. To amma dai gaskiya waƙoƙi wanda na tasirantu da su, wanda suka bani dama har na yi ƙoƙarin jarabawan, shine waƙoƙin Maulana Sharif Rabiu Usman Baba radiyallahu ta'ala.
Da shi ka shauƙantu, sai ka ji kai ma kana sha'awar ka tsunduma a cikin kasidu.
Gaskiya ne, don tun kafin ma misali fara rubuta namu mukan jaraba yin waƙoƙin nashi insha Allah.
Kamar waƙoƙi, ko kuma in ce mu fara da waƙan da ka fara yi.
Na'am. To gaskiya dai waƙan da na fara yi wata tsohuwar waƙa ce haka, wanda lokacin ma ni ban fahimci ma a waƙa akwai wani abu wai shi ɗango ko ƙafiya ko wani wannan ba. Sai yawwa, na yi ta ne haka.
Kawai kana yi ne haka,
Kuma dai har yanzu dai Allah bai bani dama na zo misali na gyara wa'innan baitocin da na yi su a bayan ba.
Ai an riga an yi su kuma sun wuce.
Yawwa.
Yanzu za ka iya tuna waƙan da kai na farko ɗin, za ka iya kawo mana baiti ɗaya ko biyu daga ciki?
Eh to gaskiya ina tunanin amshinta kamar lokacin ina cewa ya angon Juwaira annabi mai gidana. Ina cewa farko da sunan Allah zan fara wannan baiti, zan yabo angon Nana ka taimaken in tsara da alihi da sahabbai da auliya'ullahi. Ina tunanin dai baitin da zan iya riƙewa dai a yanzu.
Kamar kana da shekara nawa kai wannan waƙa?
Eh, gaskiya ba zan
Ko in ce waƙar za ta kai shekara nawa?
Gaskiya waƙar nan dai za ta kai irin shekara 13 haka a takaici.
Lokacin ana ɗan tasowa kenan aka yi waƙa.
Insha Allah.
Waƙoƙinka daga lokacin da ka fara zuwa yanzu za su kai nawa?
Gaskiya ba zan ce ga adadin su ba, amma dai an yi waƙoƙi da dama, alhamdulillah. Shine tun da dai ba abu ba ne da zaka tsaya kana lissafa cewa waƙoƙinka kaza, don tun da ka zamo kana lissafa amma Yawwa, shine gaskiya.
Haka ne, har sai ka zo kuma Wane ne ubangidanka a cikin harkan
Shi yabo?
yabo?
Eh, ubangidana shine kamar inda na ambata a baya, wanda na tasirantu da waƙoƙinsa.
Shine Rabi'u
Maulana Sharif Rabi'u Usman Baba radiyallahu ta'ala anhu, shine.
Kun taɓa haɗuwa da shi?
Eh, mun haɗu sosai da shi.
Ka je har Kano kenan.
Yawwa, dan daɗin kafin yi wa fati nakan je, misali 2017 ina ga na yi takuta tare da shi muka fita a Kano. Eh, tun ma ina tunanin da shi muka yi las ma rabonmu da shi ya yi wa fati ba zai wuce kwana irin 10 ba bayan an yi maulidin gidansa na dare, washe gari zai fita zai tafi majalisi, ina tunanin Birnin Kebbi ne. Lokacin muna masauki ma dai a ɗakunan ƙofar gidan shi, sai aka ce mana gashi nan ya fito zai fita. Muka je aka yi ziyara, aka yi mana addu'a. Shine alhamdulillah.
Daga yanayin kowa da irin salon da yake ɗauka na ƙasida, wani zaka ji yana kwaikwayon fadar bege, har ka ji idan yana yi muryarsa yana shige. Wani zaka ji yana mutane dai daban-daban. Yanzu a yanayin ƙasidarka kakan ɗauko salo irin na shi Sheikh Rabiu Usman Baba, ko kuwa kai ka ɗauki naka salon ne?
Eh, gaskiya a farko salonsa ne nake yi, amma gaskiya yanzu salon nawa ya sauya gaskiya zuwa salona ne gaskiya.
Daga cikin waƙoƙin da ka yi na wanda ka ɗauki salonsa, muna da ita a nan ko kuma za ka rera mana ita da baki?
Eh to, gaskiya na ga ban sa muku ita ba a nan, sun kusan tsofin waƙoƙi ne.
Ne tsofin waƙoƙi ne. To za mu so ai mu ji daga cikin salon na, saboda mai sauraro zai yi tunanin cewa ko shi ɗin ne ma muka gayyato, duk da cewa dai shi ya riga mu gidan gaskiya. Ka san da yawa idan aka ji waƙa sai a ce to mun ji muryan wani kamar wani ne ya yi waƙan, ka fahimta? To za mu so ka ba mu salon da ka ɗauko na shi Sheikh Rabiu Usman Baba kaɗan.
To alhamdulillah dai kamar yadda na faɗa miki waƙan ta tsufa, amma dai
To ai ka iya ba mu na farko ma, ballantana kuma wanda suka biyo baya.
Yawwa. To ga wannan ina tunanin. Majinginar ƙauna tilo wanda bai da sani, abun yabo na abun faharin murabi'awa. Ya rabu sallu alal mukutar kairil wara.
Ka tike a gurin. To bari mu je ga bakan damiyarka a cikin waƙoƙin da ka yi. Wace ce bakan damiyarka?
Eh, gaskiya a waƙoƙin nan kusan kowacce kawai in dai an yi ta a lokacin takan zama kusan bakan.
Wanne mutane suka san ka da ita?
Eh, gaskiya ni waƙoƙin kusan jama'a dai an san ni da shi, amma dai yanzu mu ɗauki kaman wanda yanzu kusan ita ce las, kaman ita sallallahu alaika.
To muna so mu ji da masu sauraro kafin mu je ga ji a rediyo.
Na'am. Sallallahu alaika sarki, ya mahalittu rai da gawa, mai ikon da ya raya kowa, ban dama ka daɗe ni baiwa, in ta yabo ka hanan ɗagawa. Na shiga ban ga abin yabo ba, ban ga abin da na zo biɗa ba, to fa ashe da zuba na raɓa, salamu alaika ina ta tuba.
Sallallahu alaika sarki, ya mahalittu rai da gawa, mai ikon da ya raya kowa, banda ba ka daɗe ni baiwa, in ta yabo ka hanan ɗagawa. Allah ni ba zan iya ba, don Allah karkan har ba, aiki in na sakar na gaiba masu jiba da iya gani ba. Sallallahu alaika sarki, sallallahu alaika sarki, sallallahu alaika sarki, Ali Zahra uwar iyaye, kuma da ku aka raya ganye, har muka riske abin da maye zai ga sufar mu ya bar mu raye. Ni da Ali na zo a farko, kun ga zubi na na da karko, alhassanai ni kuce in ɗauko, Zainabu kar ki bari na sauko. Amadu masu akwai da zuga, sai da ruwa aka sanya guga, sauya rawar nan sai da ganga, Shehu Tijjani farin katanga. Gausi kai na riga da gaske, alkawarin nan na ga aike, gashi ina ta yabo a falke, don Allah ka da ɗan hasake. Baba Futuhi kace in dawo, kai da Sharifu ku hana ni yawo, dan Alishewa Adam da kiwo na aka baka na kai na kawo. Na shiga ban ga abin yabo ba, ban ga abin da na zo biɗa ba, to fa ashe da zuba na raba, salamu alaika ina ta tuba. Ya mahaɗar Allah da bayi, Abdullu Ahsanu Zukawi, wanda ya rabu da kai gani zai ci tuwon samiya da mayi. Mai darajar da zarce kowa, kanka ilahu ya tafi katsawa, sallu alaika yake biyawa tare da shi da mala'ikawa.
To haka yake mai sauraro, barkanmu da dawowa. Shirin taurarinmu yake zuwa muku akan mita 97.5, inda muke tare da bakonmu na wannan rana, wato Abdul Bauchi. Abdul Bauchi, barkanmu da dawowa.
Barkanmu dai.
Daga cikin waƙoƙin da kake rubuta, ko da ke zan iya cewa akwai masu yin waƙa amma wasu ne suke rubuta musu waƙoƙinsu.
Eh, haka.
Shin kai ma kana ɗaya daga cikinsu ko kuma kai kake rubuta waƙanka da kanka?
A ni alhamdulillahi, duk kasidan da aka ji na yi ta, to ni ne na rubuta ta insha Allah.
Daga cikin waƙoƙin akwai wasu da suke ɗan fuskantar kurakurai.
Na'am. Na'am.
Za ka ga mutum ya rubuta waƙa yana rerawa. Sai ka ga ana cewa ai akwai kuskure a guri kaza, akwai kuskure a guri kaza. Ka taɓa fuskantar irin wannan matsalar?
A gaskiya ni kusan ban fuskanci wannan matsalan ba, saboda sakamakon in an rubuta kasida ba haka kawai ba ne akan je a wannan nishi.
A buga ta.
Yauwa. A matakin farko akwai yan uwana sha'irai da muna tare da su.
Ko a rera.
Zan zo zan biya musu, to gashi tun kafin ma a kai wannan matakin, wani lokaci a gun majalisi za ka yi waƙa sabuwa, za ka zo kana biya ta, wani dan uwanka zai iya jin wani misali ka sa wani kalma Yauwa, da kaza aka sa.
Wanda bai dace ba.
Wani lokacin ma kalma ce za ka sa, to zai zamo a janabin shugaba zai zama amunan ladabi, sai a canza shi. Kafin nan, ko in ce bayan nan, akwai malamai misali wanda akan je a wannan ɗinsu su duba insha Allah abin da ya dace a cire a cire, wanda bai dace ba Wanda ya dace a bar shi.
sai a bar shi. Kamar yanzu ku sha'irai, tun daga lokacin da za a ce watan Maulidi ya kama har ya zamo an zagayo wata shekaran, za a riƙa ganin ku a nan kun yi majalisi, a can kun yi majalisi, a can kun yi majalisi, kusan kowace rana dai.
Na'am. Na'am. Eh, gaskiya ne.
Sai kun fita. Yaya kuke haɗa waɗannan ɗawainiya da kuma wasu abubuwan ku, rayuwarku na yau da kullum?
Misali kamar kasuwanci haka ko
Eh, ko kuna ɗan wani business haka ko wani abu dai, rayuwar yau da kullum dai, ka san mutum ai yana buƙatan shi ma rayuwarsa na yau da gobe.
Gaskiya ne.
To ya kuke haɗa abubuwan?
To kowacce hanyar ta daban. Misali ita wannan harka ta majalisi, majority majalisi inda na aure ne ko na suna, da yamma akan yi shi. In maulidi ne ma sai dare ake yin shi. To shi kuma harkan kasuwa za ka fita misali daga ƙarfe 8, abinda ya kai zuwa dai ƙarfe 3 ko 4 dai, insha Allah duk abin da za a yi an yi, in dai an san misali akwai majalisi ko maulidi haka ko wani taro. Wani lokacin ma za a iya gayyatan ka majalisin shi kuma na safe ne. To haka dai mutum insha Allah zai tsara ya gani ya je ya yi, saboda wani lokacin in ka je Musamman majalisi abu ne da ba ya wuce awa 1 zuwa awa 2.
Haka ne.
An bar gurin.
To ai idan za ku yi majalisin, yaya kuke yi idan kama an gayyace ka a Gwabba, an gayyace ka a Nasarawa, an gayyace ka a Bakaro, a ce kuma duk rana ɗaya?
Ok. Misali kuma a lokaci ɗaya ko kuma lokaci?
Eh, kamar yanzu aka ce da daddare yan wa'annan unguwan za su yi majalisi, duka suka kawo maka kati.
Eh, gaskiya.
Yaya kake bambantawa ya kasance duka ka ziyarce su?
Eh, gaskiya wani lokacin za ka je gun majalisin an gayyace ka duka kuma za ka samu na dare ne. To kakan yi ƙoƙari ne daga zaran an yi sallan isha'i, to za ka fita gurin majalisin, za ka duba a gani wanda yake kusa da kai, shi za ka fara zuwa. Wani lokacin kuma akan duba kawai yanayi ne sai a fara zuwa na nesa. In an je an gabatar da na nesa sai a dawo wa'innan na bayan tukunna, sai a karkare a koma gida. Tunda dai wani lokaci in ka fita daga wannan lokacin akan iya kaiwa har misali 1 dare, 2 dare, duk saboda abu ne da in dai ba kai za ka gabatar da majalisin ba kai kadai tare da yan uwanka sha'irai, to dole za ka je ka samu wani ya riga ka, wani kuma ka riga shi. To za a gabatar da shi din da ya riga kan kafin kai a gabatar da kai.
Ya alaƙar ka take da sauran sha'irai da suke musamman na jihar Bauchi?
To alhamdulillahi, gaskiya na da kyakkyawan alaƙa tsakanin da su, saboda wannan harka ce ba wai harka ba ce ta duniya, harka ce da muke yin ta don Allah, don shugaba sallallahu alaihi wasallama. To babu fa'ida a ce an zo an munana alaƙa a tsakani. To wanda a harkan duniya ma shi rigima ba abu ba ne mai kyau, ballantana kuma harkan hidiman shugaba sallallahu alaihi wasallam. To gaskiya a wannan ɓangaren na da alaƙa kyakkyawa da kowane sha'iri a nan garin na Bauchi. Haka in ka kama in kika misali makwabtan Bauchin, misali kamar Jos haka, Gombe, Kano, wanda alhamdulillah kusan kafin in zo nan din ma akwai wani dan uwana sha'iri Saidi Ibrahim Shado Jos, wanda ya yi maulidi jiya a Gombe, ya dawo, ina kasuwa ma ya kira ni kenan, ya ce mun gashi nan za su wuce amma sun tsaya gidan shi. Na je muka gaisa, aka yi zumunci, ya wuce. To wannan duk kyakkyawan alaƙa ita ta jawo haka.
Ka taɓa fita wajen Bauchi domin harkar yabo?
Eh, sosai, an fuffuta.
Garuruwa daban-daban.
Lallai an fuffuta kuma ana kai insha
An tsallake Najeriya ko kuwa an tsaya iya Najeriya?
A gaskiya iya Najeriya ne har yanzu dai ba a shiga.
Kana da studio naka na kanka ne wadda kake zuwa ka buga kasida a ciki, ko kuwa kakan je ka biya ne kai ma a maka?
A'a, biya ne muke yi. Eh, mukan biya ne.
Da yawan sha'irai zaka ga idan maulidi ya zo, kowa yana da ƙungiya, ƙungiya ne ake cewa Da'ira.
Da'ira. Eh, wanda suke fita.
Yau wanda suke fita. Kana ɗaya daga cikin masu wannan da'iran da suke, ko kuma kai ma kakan ɗebo rundunanka ne ku bi wasu?
A'a, na yanzu kamar ni gaskiya ban na fita zagaye, ina dai fita majalisai dai haka da 'yan da'ira mukan fita aje a yi majalisi, amma zagaye dai ba ma fitan shi gaskiya.
Kenan baka da naka da'ira naka na kanka kenan?
Mun takaita. A muna da da'ira, amma dai mun takaita ne iya majalisi.
Kai ne shugaban da'iran ko akwai shugaban?
Ni ne shugaban da'ira.
Daga cikin yaran da'ira akan samu irin, musamman idan aka ce maulidi ya zo, za ka ga wasu sukan ɗan yi irin shiga mara kyau ko kuma su yi wasu abubuwa wanda dai doka ta hana. Wanda doka ta hana kamar yanzu a zaga gari. Ta yaya kuke tsaftace wannan gurɓatattun da suke ɓata abubuwan?
Eh, to gaskiya ni zan ce kusan duk wanda muke tare da su wannan abubuwan duk alhamdulillah muna ƙoƙarin za mu yi wa mutum nasiha ne ta ɓangaren shawara, ba wai ta ɓangaren faɗa ko jin cewa na isa ba, saboda mutane ne kana tare da su, sun zo ku yi hidiman annabi da su, ba kai ka haife su ba. Wani lokacin mutum iyayensa ma sukan Yawwa, to ballantana kai da ko kun haɗu ne.
Sukan mishi ya
To gaskiya kusan shawari ne mukan bayar, in ta kama mu kawo mutum annabi ya ce kaza kaza kaza, a dai shawari ana wasa da dariya haka.
Haka, eh.
Yawa, in ta kama ka ja mutum gefe ne, wani abu kazan nan kaza kaza ya haka, da Allah ayi ƙoƙari a gyara. To kuma alhamdulillah suna fahimtar mu insha Allah.
Baya ga shi marigayi Sheikh Rabiu Usman Baba, kasan ya riga ya rasu.
Na'am.
A yanzu za mu iya cewa wani ne kuma ya maye gurbinsa?
A matsayin ubangida?
Eh to gaskiya
ko allon kwaikwayo.
A yanzu dai akwai shugabanmu na Shu'ara'ul Islam na Najeriya baki ɗaya, Alhaji Abubakar Musa Madi. Yanzu kusan shine ma kawai jagoranmu a harkan shi yaban a ƙasa baki ɗaya.
Yana
jihar Kaduna ne. Sannan Aboci ne kuma akwai Malam Abubakar Kagama Lafiya, shine jagoranmu kusan duk abin da ya je dawo to shi muke samu insha Allah.
kuke Tunkara.
Shine insha
To masha Allah, daga cikin waƙoƙinka mun ji Sallallahu Alaika.
Na'am.
Wanne ne waƙarka da kake so mu ji da masu sauraro a gaba?
To alhamdulillah, ina ganin kaman ga Dare da Rana.
Dare da Rana. Za mu so a rera mana Dare da Rana kaman baiti 5 haka.
Na'am. Dare da rana Mahamudu ne abun nema, fita cikar muradi baban Batuli na tuba. Da na yi alhassanai kan yi mun nazara, na ji ni na yi baki na kauye hau cara. Nan ga Zainabu Zainabu aƙila al-kubra, jinin nubuwa ba da ku ba ma kai ba.
Taurari ga mun yi sansani, kowa da gwanin sa bai ɗaya.
Dare da rana Mahmudi ne abun nema, cikar muradi baban Batuli na tuba. Dare da rana wallahi kai nake nema, fito mu gana mai zantuka abun duba. Uban halitta yau gabarinka ya zo ma, cikin jiga takirma yake yana suma. Ka duba raunin saka karfafe shi yayi hidima, a janubin nan da ilahu bai kamar shi ba. Shiru da kaulin mutasarrufin ka ne hadi, ina ta tuba ta zuba ta sani na yi kauɗi. Shigar ma'aikin ma ismunka almu'ti, subhanallah tuban mu ma yana tuba. Kafin na ce kai na san ka na yi makagina, a ringizan tsira gunmu dukatana, da alihi kulluhum riga kafin kuna, Imam Ali Fatima ku kamar ku ba da ba. Annabi Muhammadu. Da ido alhassanai ni kan yi mun nazara, na jini na yi fulbaki na kauya hau cara. Dinga Zainabu Zainabu aƙila al-kubra, jinin nubuwa in ba da ku ba ma kai ba. Allahu shaida ne alkawar a tun baya, washe wa Ahmadu kalla azuminsa ba sanya. Hakan ta ban dama gani yau a gausiya, na Shehu Barhama in ya su ba na umma. Ya bal fito a bayan ka banga kowa ba, a zamanin nan kai da riƙe abun duba, da kai da ɗan Usman ɗan gidan Sharif Baba, na samu haske kun shiga da mu a baba. Salama la Ahmadu mai zuwa da dawowa.
Salama ala mai tafiyar da baya wai kowa. Salama ala sarki mai isa a ran tsayuwa. Ka duba bawanka makaskacin da bai kai ba.
To haka yake mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin taurarinmu inda muke tattaunawa tare da bakonmu na wannan rana, wato Abdulrahman Hassan wanda aka fi sani da Abdul Bauchi. Barkanmu da dawowa.
Barkanmu dai.
Baya ga waƙar yabo da kake yi, akwai wani sana'a da kake a gefe?
Na'am. Eh, akwai. Eh, alhamdulillahi, kamar misali ɓangaren sana'a, eh, ni tela ne.
Masha Allah, a lalle kam za mu kawo ɗinkin mu kenan. Shirin mukan gayyato su masu sauraro ciki domin su bugo su masu yi maka tambayoyin da suke tare da shi.
Na'am.
Mai sauraro, gare ku za ku same mu akan lambar mu na 08068240038. Za ku iya shigowa domin kuma ku yi masa tambaya, amma tambayan ya zamo abin da ya shafi shirin ne kaɗai. Assalamu alaikum. To, ga wani ya shigo kuma ya koma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To. Assalamu alaikum. To, na ga zaren sadarwa tana ba da damuwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, ki ɗan ɗaga murya ko ka ɗan ɗaga murya. Assalamu alaikum. To. Wa alaikum assalam, da wa muke tare?
Muna magana.
To. Yau ina ga Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Barkan ku da rana.
Barka dai, da wa muke tare?
Ina tare da Ibrahim Yusuf.
Barka da shigowa Ibrahim, ga ka ga baƙonmu.
Eh, gaskiya wallahi alhamdulillah, har ga Allah dan uwa muna masa farin ciki, muna jin daɗin wannan harkar da muke kai, kuma shi ma da yake kai, alhamdulillah, Allah ya ƙara buɗi da basira.
Amin.
Idan tambaya na ni ban taɓa jin shi a Bauchi ba, ya kamata in samu kasidin shi, wannan irin suna yake aiki.
To masha Allahu. Ya ce bai taɓa jin ka kamar misali a Bauchi ba.
Na'am.
Kamar yadda sauran sha'irai da a ji su a gidan rediyo a ina ne su ana sassa waƙoƙinsu.
Eh.
To a ina za a samu waƙoƙinka?
To da yake ni ɗin almajirinsu ne. Eh, to alhamdulillah dai mai buƙatan ƙasidunmu ko majalisanmu, insha Allah in ya je YouTube channel namu mai suna na Sharif Rabi'u TV, ya yi sacin Abdul Bauchi, zai samu waƙoƙi da majalisai. Sannan yana so direct kuma zai iya tuntuɓar mu ko ta WhatsApp number namu.
Salamu alaikum. Salamun alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, bai kare ba, da muke tare. Da muke tare.
Hello?
Muna ji ka.
Waka kirkiran ta yake ko kuma rubutawa yake?
To masha Allahu.
Hello?
Eh, mun ji ka.
Yawwa, to da fata ya koma gida lafiya.
Yawwa.
Na gode.
To ina ga bai kama mu da wuri ba ne lokacin da na yi maka tambaya rubuta waƙa kake ko ya ce kirkira kake yi.
Eh.
Kakan kawo shi aka ko kuwa kakan rubuta kafin ka rera?
Eh, to gaskiya ai abin da zan ce, ita waƙa dama dole sai ka yi ƙirƙiri amshinta kafin ka zauna. Ita rubutawa ma ai dole tunani ake yi. Ana tunani duk abin da ya zo ana rubutawa. To kin ga dai ni na fahimta kusan duk abu ɗaya ne da ƙirƙiran da rubutawa.
Abu ɗaya ne da rubutun haka ne.
Yawwa, shine.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa, da wa muke tare?
Ina daga Rambaya.
Barka da shigowa.
Alheri.
To muna jin ka.
Wannan an Na yabon manzo Allah.
Ba ma jin ka. Kaɗan sake tambayan kan nan yawa, eh, sake tambayan mu ji.
Ina masa alheri wannan yabon ma'aikin da ya ɗauko, Allah ta
Amin.
Amin saboda.
To yana godiya.
Mun gode sosai.
Zaren sadarwar ne take dan ba da damuwa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke tare?
Ina tare da Shaibu ne daga Rambaya.
Shaibu daga Rambaya.
Eh, barka da muna Abdul, barka da zuwa.
Na'am, barkan mu dai.
Ni tambaya ɗaya nake da shi gare ni.
To muna jin ka.
Shi kabila, shi kabila ne.
To ma'ana yarensa kenan kake nufi. To daga Rambaya, Shaibu ko daga Rambaya ya ce kawai irin kabila ne, ma'ana yare yake nufi.
Na'am, Na gane. To alhamdulillah, kamar da yadda nake magana yanzu ni Bahaushe ne. Eh, insha Allah.
To shi Bahaushe ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Yanzu ma dan Rambaya ne, kuna tare da Usman dan Fulani Rambaya.
To barka da shigowa Usman dan Fulanin Rambaya, saura babarbarar Rambaya.
Gaskiya mutane uku ne sun shigo, muna maka fatan alkhairi.
To muna godiya.
Da fatan za ku tashi lafiya.
To Allah ya sa. Yau 'yan Rambaya ne suke shigowa kenan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da wa muke tare?
Ba kuna tare da ɗan hoton sha'irai ba da wasan kalibofin faɗin gida na Muhammadu, wato Malaru da Milana kalibin faɗin gida na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
To.
Ina fata alheri wa Abdul Lamboci.
Na'am, muna godiya akar Amin saboda annabi, muna godiya.
Mai tarin albarka. Kuma lallai hakika bayanin da ya gamsar da ni sosai.
Na'am.
Kuma ya yi bayani a cikin natsuwa.
Na'am.
Idan aka samu sha'irai mai gyara an gayyace su suna irin wannan bayanai haka. Gaskiya abu ne mai mahimmanci.
Na'am.
Kuma mutum zai kare da abin da suke faɗa.
Hakan.
Yawa. Lallai hakika tambayar da dan yi dai tambaya da kwa biyu kawai.
To Allah ya sa.
Shi ne na farko dai Wani irin abinci ya fi so a rayuwarsa matsayin da na sha'iri kuma mai hidima wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Mu amsa.
Yawa, sannan kuma wata kasida ce ta fi sa shi shauki wanda a lokacin za a kwanta da yanzu kin ga kamar yanzu ina sarki rabbana ko ko na to ana ji ba ni gani.
Ba ka ji ba ka gani.
Yawa, saboda haka shi ne wata kasida ne ta fi ɗauke masa kewa da shauki a lokacin da yake rera ta. Yawa, da fatan kuma akwai iyali, inda akwai iyali kuma to alhamdulillah, da fatan za ku tashi lafiya, Allah bai da shi gida lafiya. Da magana malam rana kalima malam gida da Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To amin ya Allah. To ka ji tambayan da ya yi, tambaya biyu ne suka zama uku. Ya ce wani irin abinci ka fi so a matsayinka na sha'iri?
To alhamdulillah, abinci dai kawai normal shine shinkafa.
To ai shinkafa shinkafa ne, da wake ko kuma shinkafa zalla?
Shinkafa kawai ni kowace iri. Banda dai gwate Ba da so shine.
Ko an jiƙa ta da ruwa ma.
Ni kowa bai inda gwate ne ba na wannan ɗin.
Eh, amma dai shinkafa ne ko da ruwa aka jiƙa ta zalla za ta samu shiga.
Yawwa, shinkafa shine. Eh, insha Allah.
Wace kasida ne ya ce ka fi jin shauƙi idan kana yin ta?
Gaskiya kasirin duka ana jin shauƙi. Ba ne.
Akwai wanda kai a karan kanka in kana rera ta zaka ji ka fi jin shauƙi din yana zuwa maka?
Eh, gaskiya ni duka kawai ina ji, sai dai misali wani lokaci shauƙin yakan bambanta da in ka zo kana yin majalisin jama'a suna amsawa, to za ka ji abun kuma kowane sha'iri kusan haka yake.
Shauƙin yana
In dai zai zo yana yin majalisi ya ji jama'a ana amsa, to za ki ga shauƙin sama daban ne.
Ana amsawa, Haka ne.
Hatta majalisin da zai muku a lokacin zai muku fiye da wanda misali yake yi.
Yake yi shi kaɗai ba a amshi.
Yawwa, shine.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, muna jin ka. To, na ga shi baya jin mu, mu kuma muna jin sa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Zaman Abdullahi ta kan giwa.
Barka da shigowa Malam Abdullahi.
Barka, barka.
Ga ka ga baƙonmu.
Fatan alheri nake maku. Allah ya maza, Allah ya sa mana.
To amin ya Allah.
saboda Annabi.
Muna godiya. To.
To ina ga za mu je mu ɗan sha ruwa da ɗaya daga cikin ƙasidarka. Kafin nan idan mun dawo sai mu ci gaba da ɗaukan, amma kafin mu tafi ga wani ya yi wuf ya shigo. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, barkanki da shigowa.
Barka dai.
Yawwa, da wa muke tare? Lafiya alhamdulillah.
Ya ranan nan?
Lafiya alhamdulillah, akwai rana.
Masha Allah, Maman Zara ce daga Ibakwace.
Barka da shigowa, Maman Zara.
Masha Allah, ta ce a ina gaida sha'iri.
Eh.
Hello?
Eh, muna jinki, yana jinki.
Yawwa, da ina miƙa mai gaisuwa.
Na'am, to muna godiya.
To Allah ya ƙara soyayya, Allah ya ƙara kusanci.
Amin, saboda Shugaba sallallahu alaihi wasallam.
amin.
Allah ya ƙara soyayya, Allah ya ƙara kusanci.
Amin, mun gode sosai.
Amin, Maman Zara, to muna godiya.
To yanzu kaman da Allah ina tambaya ne ni.
Eh.
A matsayina ni na mace.
Na'am.
Ina so in shiga hidiman, ya da ai?
To masha Allah, kina so ki shiga hidiman kaman kina waƙa?
Hidiman yabon ba?
Eh, ke kina yin waƙan ne?
Eh, ina so ni ma in dinga yabon ma'aiki.
To
Shi nake so in ji ya da ai.
To Maman Zara tana so ta samu amsanta.
To alhamdulillah, shi harka ta yabo abu ce ta baiwa ce da Allah yakan hore wa mutum. Shine to hanya dai mafi sauƙi shine yana da kyau ta nemi wani wanda yake kusa da shi, wanda take kusa da shi, wanda ta yadda da shi, misali ta yadda da kamalansa, gane, to ta same shi, amma fa wanda yake harkan, sai ta yi masa bayani.
Wanda yake cikin kasidu.
To a nan zai fahimci misali tana da baiwan abun ko ba a maganganunsu da suka yi da ita.
Masha Allah.
Misali in ba ta da shi, in yana da lokacin da zai iya rubuta mata, tunda mutane da dama sukan zo a rubuta musu kasidan, a je studio su yi. Wannan duk ba damuwa ba ne gaskiya, hanya mafi sauƙi kenan.
To da fatan Maman Zara ta ji wannan shawari. To bari mu je ga waƙar ka ta gaba, za mu je ga Gayatul Muradi. Shi ma za mu so ka ɗan rera mana shi kafin nan sai mu sake.
Shugaba Gayatul Muradi, ya tawabu alafu gani gonar bege ka tsundumani, ba da jari marar ma'auni in kwashi ribar da babu kaidi. Ina yarda marar misali gumayi sahibul kamali, mai mukamin da ke a koli, ali sahabu da wasu kaidi. Masu ruwa su suke da kifi, Abdul Qadir jinin Nazifi, gidan ku zan je ka ban mayafi, in kai hadiya a gama hamudi.
Mai ikon mai dare matacce, al'azali abadi fitacce, kullum duk da na shige ka kwance ne tafiya kar na juya ba'adi. Ya tawa balafu gani gonar bege ka tsunduma ni, ba ni jari marar ma'auni in kwashi ribar da babu kaidi. Tsirayar damar misali gummayi sahibul kamali, mai mukamin da ke a koli, ali sahabu da ba su kaidi. Maulati ta gaban mukamai, madaniya uwar imamai, duk mai ƙaunar ki baya gurmai, ummu abiha cikar muradi. Ya mata halarar kana da girma, cikin rijalai suke ta noma, gani nima ina ta nema bugan su tamfin zarce kulli. Masu ruwa su suke da kifi, Abdul Qadir jinin Nazifi, gidan ka zanje ka ban mayafi, in kai hadiya ga Mahamudi. In yas in yas ina da rauni cikin muridai ko ba bayani, halin ka ne tallafi da auni, ka bani kambuwa za da sirri. Dan Usman baba intihani, karni na gunka su kutum ne, mun da cafa gare ka, kai ne mai waƙa bushara umadadi. Assalamu alaika mahi ya saman bayi gurin ilahi, riga kafin kakani kayi gumbayi sahibin sujudi. Dali mai taimakon halittu ta ko'ina, kai kadai ka yantu, kurman bakin masu yin karatu sun gaza gano ka zulun judi.
Na saman annabi da sufi mai ɗumbin daraja na zifi, kafin halitta dukan ta ƙarfi, majinginar alu da su sa'afi. A azamul kalki Mahamudi, kai ne bayi suke wa idi, talakawa har da masu kuɗi suna zumuɗin zuwan ka hadi.
To madalla mai sauraro, barkanmu da dawowa, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu cikin shirin taurarinmu, inda muke tattaunawa tare da sha'irinmu, baƙonmu na wannan rana, wato Abdul Bauchi. Lambarmu da za ku same mu 08068240038. Malam Abdul.
Na'am.
Menene burinka a nan gaba?
To, babban burina a gaba shine in ga na yaɗa soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakanin al'umma. Wannan shine burina mafi girma a rayuwa.
Daga cikin manyan sha'iran da muke da su.
Na'am.
Wane ne kake so ka zama kamansa wanda suke raye?
To, alhamdulillahi, gaskiya zan ce, to, shi dai Allah kawai ko me yayi a gare mu mai kyau ne, amma dai muna da burin ganin cewa mun kai wani mataki a harkan ta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sosai muna da wannan burin, amma yanzu ba zan iya cewa gashi kaman wani nake so in kai ba. Insha Allah.
To bari mu je ga mai kira na gaban. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Barka da rana, ina wuni, na gajiya.
Lafiya alhamdulillahi, da wa muke tare?
Ina magana da Maman Sadiq ne da ke Nasarawa.
Barka da shigowa, Maman Sadiq.
Hello.
Muna jinki, muna tare da ke.
Yawa, ina yi wa bako fatan alheri.
To masha Allah, yana jinki.
Da fatan zai koma gida lafiya.
Allah ya sa, muna godiya.
Ina tambaya nake so in ɗan yi.
Muna jinki.
Yawwa, na ce shin idan mutum kamar misali yanzu mace ta rubuta kasida. Ta rubuta kasida, to tana so a hau kai, amma ita ba ita za ta hau ba. Yaya ne za ta ɗau matakin da misali tana islamiyya ne za ta samu ta hau kai?
To ka gane tambayan Maman Sadiq?
To, na dai ji dai farkon tana magana.
Tana mace.
Yawwa,
yanzu misali ta rubuta kasida, tana so wani ya hau kai. Amma ba ita ba. Wani hanya za ta bi?
Kamar misali wani wanda take so ya hau a 'ya'yanta ne ko ɗan uwanta ko ne?
A'a, kawai dai ta yi tambayan ne. Yanzu misali ni in rubuta. Sai in ce ina so wani ya hau min kan kasidan. Wace hanyoyi ake bi? Ai akwai da yawa waɗanda suka rubuta waƙa.
Eh, haka.
Amma ba su suke yin waƙan ba.
Eh, akwai misali.
Kamar yanzu ita ta kasance marubuciya, to tana so ta bayar. Wani hanya ake bi ne idan kaman na rubuta waƙa ni ina so in bayar wani ya hau min kai?
To hanyar da za ka bi shine za ka nemi wanda ka yarda da shi. Saboda harka ce, misali harka ne ake yin ta hidiman Annabi ne. Akwai buƙatar mutum ya zama kamili, ba irin mutane wanda kawai sai a hankali ba. Yawa mutum mai nutsuwa, domin hidimar shugaba ana so in za a yi shi cikin kamala da nutsuwa.
Bayan ta kai an mata editing din, an dudduba mata.
Yawa, ba matsala ba, sai ta ji wannan matakin, ko da a 'ya'yanta ne take da shi, in tana da yara za ta duba wanda ya fi kowa hankali, sai ta ba shi abun. Insha Allah wannan yayi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Da wa muke tare?
Allah barkan da aiki.
Barka dai, da wa muke tare?
Madalla, ina tare da Abubakar Musa daga garin Rafin Kaya.
Barka da shigowa, Malam Abubakar.
Ina wa Abdul fata alheri, wanda zai gidan rediyo lafiya, Allah mai shi gida lafiya.
Amin ya
saboda Annabi.
Kuma yadda ya faro aiki nan na sha'iranci, farkon Allah ya sani shi da mafiya, Allah ya sa duk abin da zan yi shi dan Allah ya fi da kan lafi.
Amin saboda Annabi. Amin, muna godiya.
Madalla, ku tashi lafiya.
To Allah ya sa. Wani ɗazu ya yi maka tambaya.
Na'am.
A matsayinka na sha'iri, ya ce wani kalan abinci kake so?
Eh, sai na ce Eh, haka.
Sai ka ce masa shinkafa. Akwai suturu da yawa da Malam Bahaushe yake sawa. Daga cikin sutura, wacce irin sutura ka fi sawa?
Eh, gaskiya Gaskiya ni jamfa ne kawai.
Ka fi yin mu'amala da su.
Tun Tun ba yau ba dai. Kusan jamfan ne ita ne.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke tare?
Kuna tare da Sani Sikata da ke anguwar Gudun Fulani.
Barka da shigowa Sani Sikata a karo na biyu.
Yawwa, barkan ku da aiki.
Yawwa.
Ina fatan alkhairi wa bako Abdul wanda ya sami halartar zuwa gidan rediyon Albarka Radio.
To masha Allah.
Fatan alkhairi ne dai musu, ko kuma ɗan yi tsokaci kaɗan a cikin yanayin yadda da a ci gaba da ɗaga mana matasa sha'irai wanda suke tasowa, sabila da har ga Allah akwai yara masu fasaha sosai a cikin wannan lamarin abu. Inda yadda da a yi, Malam Abdul, da Allah ko kana da wani hanya ko wani yadda da a yi, da Allah a ci gaba da tallafa ma wa'innan yara masu taso wannan. Suna da wallahi suna da fasaha sosai a wannan ɓangaren kasidu din.
Gaskiya ne.
Daga ƙarshe ina ma fatan alheri kuma Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin.
Magana Sani Sika da Gudun Fulani.
Na'am. Masha Allah, muna godiya.
Da ya yi wannan magana.
Na'am.
Sai ya tuno min da tambayar da nake so in maka.
Na'am.
Kamar yanzu matasa idan suka yi zuga.
Na'am.
Suka zo suna so su kasance kamar a da'iranka.
Na'am.
Wani irin shawarwari kake ba su, ko kuma in ce wasu irin matakai suke bi kafin su kasance a ƙarƙashinka?
To gaskiya duk wanda ya zo
Matakin tantancewa kenan nake magana.
A matakin farko dai mukan duba waye kai, daga ina kake. Sa'an nan shin da farko ma kana da sana'a? Domin ita wannan harka harka ce da ma ba ana yin ta ba ne don kuɗi. Saboda hidima ce ta shugaba. Wani lokacin kai da ka je ka yi fafutuka ka nemo kuɗi, ka zo kuma za ka sa a cikin harkan. To ka gani za mu gaya maka wani abun, kana da sana'a? Saboda ita wannan harka kamar yadda na faɗa hidiman shugaba ne, amma a cikinta Allah yana laddafawa mutum ya samu komai na rayuwa. Akan samu komai. Za ka tashi misali baka da naira 100,000 naka, amma za ki ga sha'iri an biya masa ya je ya ziyarci shugaba sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan harkan ita take wa mutum. To za mu ba wa mutum wa'innan shawarin in zai zo to ya sani fa wannan ba layi ba ne na neman kuɗi. Yawa, hidima ce ta shugaba. Idan mutum ya amince to alhamdulillah, mu dama haka muke so jama'a su fahimci shugaba sallallahu alaihi wasallam.
A ɓangaren tantance ɗabi'u da halayya kuma fa?
Na'am. To ɓangaren tantance ɗabi'u da halayya, wanda dama kusan majority waɗanda suke zuwa ɗin waɗanda duk ɗan anguwanninmu ne ko na kewaye da mu, mun san su, ko da ba mu san ka ba mun san wani a inda kake, za mu tuntuɓa ya wane wane ya yake. Idan ya gaya mana ba wani damuwa to za mu ce alhamdulillah ya zo a yi tafiya. Akwai wanda ma za ka samu suna ɗan wani abun, jawo su da za ka yi a jiki zai sa duk wasu abubuwan a hankali za su daina shi.
Eh, haka. To ga wani nan ya shigo amma kuma ya yanke, amma ga wani ya biyo bayansa. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Ina tare da Ibrahim Autan Fitushi Kano.
Barka da shigowa.
Ni tambaya ina tambaya wa Malam Abdul a cikin Bauchi yana ina da zama ne, kuma idan samu da lamba inda za mu same shi saboda ƙarin bayani.
To masha Allahu. Ya ce a Bauchi. Kana ina ne da zama yanda za su same ka?
To misali ni a Bauchi unguwata bayan NTA Makara Huta.
Bayan NTA Makara Huta.
Makara Huta nan nake zaune. In kuma bayan nan ina kasuwa kuma ina Muda Lawal Bauchi Urban Market, kasuwan waya, a nan nake.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke tare?
Tare kuke da Adamu Dan Fulani.
Adamu Dan Fulani Rambaya.
Barkan ku da aiki, yanzu na kama ku ban zuwa inda ake, amma ina muku fata ne, ina muku fata ne, fatan zai koma gida.
Adamu Dan Fulani, kullum sai ka shigo ka ce yanzu ka kama mu, baka kama mu akan kari. Ko dai bare bari suna ruɗa ka ne? To ya gudu. To duk da dai lokaci yana hararan mu, amma bari mu ɗauki kiran mutum ɗaya zuwa biyu sai mu karkare shirin. Salamu alaikum.
Da wa muke tare?
Ina magana da Taslim da yake kazan da guda Hausa.
Barka da shigowa. Kaɗan ɗaga murya.
Da farko dai yana yi wa babban bako barka da
Na'am.
To yana jin ka.
Barkanmu dai.
Yawa, sannu. Nace wannan shiri da kuka ɗauko, Allah Allah ya ƙarfafa, Allah ya shiri.
Amin.
Amin saboda.
Yawa. Ku koma gida lafiya, babban bako.
To Allah ya sa.
Amin, muna godiya.
Kafin mu ɗauki mai kira na gaba, wani kira kake da shi, ko in ce wani shawarwari kake da shi ga su upcoming wanda suke son su shigo cikin harkar?
Na'am. Okay.
Wani shawarwari kake da su gare su?
To, da farko dai shawari na gare su shine mu koma makaranta. Domin ita wannan harka dole sai da karatu.
Sai da ilimi.
Don misali ba zai idan kana jin waƙa ka ji wannan sha'irin ya faɗi abu misali a cikin waƙansa ka ɗauko ka faɗa. To akwai buƙatan ka je makaranta ka san cewa abin da ya faɗa ɗin nan me take nufi. To akwai buƙatan a koma makaranta a je a yi karatu. Domin kuma ita wannan harkan tana buƙatan koyaushe kawai ka kasance cikin nazari ne. Ko da ka yi misali ka yi makaranta ka yi karatu, yauwa ya zamana kana kamar researching zan ce ko ne bincike Yauwa akan saboda shi shugaba sallallahu alaihi wasallam abu ne mai faɗi wanda bai da ƙarshe.
Research, eh.
To iya dai kawai binciken da za ka yi shine, to ba zai yi kuma ka samu damar wannan binciken ba, dole sai ka yi karatu.
Haka ne.
Yawa, to sai na biyu ya sani wannan harka ba hanya ba ce ta neman kuɗi. Idan ya ce neman kuɗi zai yi da ita, to zai haƙura ma bai wannan ba.
Bai yi abun ba.
Yawwa, in ya tsarkake zuciyarsa ya ji cewa don Allah zai yi, to insha Allah zai samu komai alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Allah sai ya taimake shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ki ɗaga murya. Da wa muke tare? Wane? Firdausi, ki ɗan ɗaga murya, ba ma jin ki ne. To ki ɗan ƙara muryarki. To ina ga Firdausi ta fita da fitanta. Kuma a nan za mu dasa aya a cikin shirin na wannan rana, sai idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu mako mai zuwa za ku ji mu ɗauke da sabon bako da za mu kawo muku cikin wannan zaure. A madadin shi Abdulrahman Hassan, wato Abdul Ningi, da ya kasance a cikin wannan, Abdul Bauchi, wato Abdul Bauchi da ya kasance a cikin wannan shiri, da fatan zaka koma lafiya.
To alhamdulillah.
Ni Asabe Ɗahir Jalam da na gabatar nake ce da ku mu wani lafiya, ku tare mu a mako mai zuwa idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu.
Rasul Nur Salam. Allah na tuba ya Rabbana, ba dan ni ba igifir lana bijahi nabi dan Amina. Aikin muka sa ya shilla ya jijjiga ruhin mumini mumina. Salati Rabbana wahidi ga zababban da kai tanadi, Muhammadu Hamidun Mahadi, iyalai ne humu kurba da ya dinga fadar su ba adadi. Imamu Hassan alaihi salam, Imamu Hussein fawqal mukam, Zainab ke kira ni zance na'am, a duk yanayi kumun lamuni in rayu da ku mu manne gagam. Ahmadu an kawanzar da ni, Barhama ya zo ya datar da ni, Futuhi ya kara mun lamani, Maulaya Adam Ali na riƙe makiya suka ganni suka bar ni. Zaki baban mu mai ragwani, sarki in ga ka ko ba wani, jika Mahamudu birnin sani, Maulana mai ado da fari kore dan Usman mumini. Salamu alaika sarki Ali, Aliyun lahi fauka Ali, mai sunan Rabbu Allah Ali, Aliyu Aliyu Allah Ali, Allah lamarin ka sai dai Ali. Zahara uwar Isa Fadima, uwar gijiyar Sa'ima ke rabu ya baiwa duk ragama, kika saukar da shugaba, kika wanzu da Ali cikin dukan al'umma. Eh, alin Allah, alin shugaba, wadaran ƙaunar da ba ta ka ba, ƙur'ani kai ya ce gurba rannan na fusin nabi ka fito ka fatattaki kafurai yan uba. Wayo wayo, aya zan yi ni na ganki sufar uwa tuntuni, rannan kuma sai ake ce da ni wani sana akwai magana girma sai dai diyar musini. In kaji ana batun ilimi ko wata matsala mai dumi da ta sa sahabu yin tagumi, Ali ne mai warwarewa cikin sauƙi ƙofar sani malami.